الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 30 ga watan Jumada al'ula, shekara 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 21 ga watan 11 shekara 2025 shekara ta miladiya. To kamar yadda muka saba irin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi Mukhtasar na Khalil ibn Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi alaihima. Wannan mazhab na Imam Malik an gina shi ne a koyi ga da magabata salihai, kamar yadda mai risala ya ce: wa fi ittiba'i salafus salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj ma istanbatu. Koyi da magabata salihai shine tsira ga wannan al'umma, kuma su ne abin koyi ga abubuwan da ake ta'wili na littafin Allah da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da suka fitar na ijtihadin su na istinbadi, su suka fi cancanta a koyi da su. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhabin mutanen gaskiya ne wanda yake babu bid'a ciki. Mun san ko yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura suna wanda aka kirkiro bayan shi, sannan kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda yake so ya bauta wa Allah akan mazhab na magabata salihai, mazhabin da babu bid'a, to gashi ga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas. Allah ya ba mu ikon riko da wannan mazhab. To kafin mu fara karatun mu, muna maganan abun nan talaq. Al'umma dole ta dage da tsoron Allah. Allah ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Duka musibobin da muke samu jarabawa ce daga Allah, amma mun sa tsoron Allah a ciki, sai Allah ya muna mafita daga cikin wannan masifofin da suke samu wannan ƙasa. Ba wani abu ba ne ko mutane ne suka bar Allah, sai kuma Allah ke jarabansu domin su dawo mishi. Muna fata fitinonin da suke cikin ƙasar nan, Allah ya ba mu ikon dawowa gare shi, ya ba mu tsoron shi, kuma Allah ya muna mafita daga cikin wayannan fitinoni. Fitinar da ta fi tsanani har ta wuce duk ɓarnar da ake yi shine fitinar faɗa tsakanin ƙabilu. Hadith Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, Allah na rantsuwa da wanda ran shi manzo Allah ke hannun shi, wato Allah, la tadhhabu ad-dunya, duniyar nan ba za ta gushe ba, hatta ya'ti 'ala an-nas yawmun la yadri al-qatil fi ma qatal, sai an zo yinin da mai kisa ba zai san me yasa yake kisa ba, wal maqtul fi ma qutil, wanda kuma aka kashe bai san me yayi ba aka kashe shi. Faqila kayf yakun dhalik, ya zai haka ya manzo Allah? Qala al harj, harj wato fitina, ya mutsin fitina. Sai annabi ya ce al qatil wal maqtul fi nar, wanda ya kashen da wanda aka kashe da yan wuta. Mutane na zaune cikin ƙauye ba su san me ya faru ba, kawai sai afko musu da kisa. Shi wanda ke kashe su Me yasa kake kashe su? Bai san me yasa kake kashe su ba. Mutane na cikin daji, su ma a afka musu da kisa. Me yasa aka kashe su? Ba san me suka yi ba aka kashe su. Mutanen gari abinda suke so a ci gaba da wannan kisa, a bi daji duk inda aka samu mai rai a kashe shi, domin 'yan ta'adda ne. Mutanen daji su kuma a bi gari duk wanda aka samu mai rai a kashe shi, domin 'yan bangan su suke kashe mu. To kai ma in kana son wannan yaƙin ya ci gaba, a ci gaba da kashe mutane, kana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatilu maqtul fin nar. Wanda zai tsira kadai shine wanda zai ci a tsaya a bar wannan kisa-kashen, a zo a yi sulhu tsakanin al'umma. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laisa minna, baya daga cikin mu, man darabal hudud wa shaqqal juyub wa da'a bi da'wati jahiliya. Duk wanda ya kirarin jahiliya na kabila, bai shi ba musulunci. Babu kabilanci a musulunci. Babu kabilanci a musulunci. A hankali a hankali an ce in abu ya zo, wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, yastanbitunahu minhum. Duk wani al'amari ya zo, a sa masu hankali su je su yi bincike su gane al'amarin don a san yadda za a fito mishi. Ko ba haka Allah ya ce ba? Wa yadda da magana Allah? Wa yadda da ita? Mutane makaryata. Tunda fitinan nan ta fara, muka ce bari mu je mu fahimce ta don a samu mata mafita. To kai ma da kake nema, kai ma har da kai. Wani irin jahiliya ce wannan? Kun san ce wal harbu sijal, wal harbu sijal. Ba mai alfahari da yaƙi sai ƙaton jahili. Ba mai alfahari da yaƙi sai ƙaton jahili. Shi sa Allah ya ce Yahudu kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah wa yas'auna. Ba mai alfahari da yaƙi. Duk yadda ka ganka da makamai, Allah na iya kawo ɗan ƙaramin yaro ya tsorata ka. Ba son yaƙi. Wani wuri Annabi ya ce was'alullaha al'afiya, mun ka roƙo Allah ya baku zaman lafiya. Wani hadisi kuma ba a taɓa roƙon Allah da wani abu da shi Allah ya fi so a roƙe shi ba kamar zaman lafiya. Sai a ce ana so a zaman lafiya, ku ce a'a, ko yaƙi, ‘yan ta'adda. Yadda kake ganin su ‘yan ta'adda, haka suke ganin ka ɗan ta'adda. Yadda kake ganin su haka suke gani, yadda kake so kashe su haka suke so su kashe ka. To me maganin? Sai mun ƙare? La, masu hankali su zo a raba faɗa. Masu hankali su zo a raba faɗa. Shine mafita. In dai ka niyan ka kashe mutum, niyyar kawai ta isa kai ma ka shiga wuta. Yau aka samu wani ɗan American congressman, America na so wai ta kawo hari ta kare Kirista. Wayansunmu, musulmanmu suna ta murna, America za ta zo. Ita American da ta ce za ta zo, ta ce za ta zo ta kare Kirista. Saboda haka koda za ta yi yaƙi, ba za ta yi yaƙi a Zamfara ba, ba za ta yi a Kebbi ba, ba za ta yi a Niger ba, ba za abin da za ta yi Benue da Plateau kawai, sai Nasarawa inda Kirista suke. Kai kana can kana cewa America ta zo, ba ta zo don kai ba ne, kuma ba za ta zo don kai ba. Da tana son rai, da kashe mutane da ake a Sudan da ta riga ta me Na let them kill themselves. Wani wawa America za ta zo. Don an sa mutane ƙabilanci a zuciya. Sun san meye maganan isti'ana bil kuffar? Iyyaka na'budu, da wake isti'ana? Da neman Allah ke yi. Duk wanda ya farin cikin America ta shigo ƙasar nan, ina gaya maka a zuciyar shi kafiri ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Kuma komai ƙarancin ku kuna da gaskiya ba za ku kawo kafiran nan ba. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Amma ku ce wai America, America ta zo, kuna jin sauƙi? Ina ubangijinku? To America kuma su kansu Kirista ba ta zo don ku ba ne. Man da ke America da suke tarawa ya ƙare. Mai ya ƙare. Suna neman mai. Ruwa mai a kuka cewa? Ruwa jallo. Shi yasa suka matsa ma ƙasashe biyu masu ɗibgin mai, Venezuela da ina? Da Najeriya. Suna so kuma su samu wurin da za su girke sojojinsu, kamar yadda suka girke a Saudi Arabia da Qatar. Da lokacin da suka je Saudi Arabia, mutane wannan ba su san shi ba, 1990 muna karatun tahfiz a wani malami as-Sabri al-Masri, sai ga sojojin America za su shigo Saudi Arabia. Muna magana haka da ɗalibai, ni da wani Nashid ake kira, ɗan Togo, cewa wannan abun bai dace ba. Ƙasan Saudi Arabia da Allah ya kare ta, Turawa ma da suke kama duniya ba su shigo ƙasan ba, bai kamata a kawo sojojin America a cikin Saudi Arabia ba. Ashe cikin masu maganan na wanda muke karatu da su akwai 'yan leƙen CIA su a cikin harami. Shikenan, sai daga baya sai suka zo da ni da shi, suka ce 'yan sandan ciki suna so su yi magana da mu. Muka ji ofisin shi a garin Makka. Na ƙara faɗan abin da na faɗa, shi ma ya faɗa. Sai shi sai ba mu takarda ce mu rubuta. Muka rubuta cewa ni muna ganin shigowar Amerika wannan ƙasa musiba ce ga ƙasar nan, kuma komai zai iya faruwa. Muka rubuta. Sai shi ɗan sandan ya ce, ai mu musulmi iyakan yau muke dubawa, amma su suna dubawa nan da shekara 50. Muka rubuta aikin shi naɗe, muka ci gaba da karatunmu. Shi yasa duk wani abu da zai faru in dai da America da Saudi Arabia ne, irin mu da muka nuna ba ma so, sai mun samu matsala. Shine dalilin, ba wani abu ba, kowa ya sani. A lokacin sarkin Saudi Arabia Fahad me yake cewa? Ya cewa a'a, in an ƙare yaƙin Saddam za su kwashe kayansu su tafi. Sun zo ne su taimaka a fitar da Saddam daga Kuwait. Ana ƙare yaƙin za su me? Haka suka alkawali. Yau 1990, muna 1920, 2020 da nawa? Sun fita? Sun fita? Shi ne kuke so kawo su nan? In sun shigo wuri ko duk mai hankali sai an kashe shi. Wayannan profesoshin nan da suke wani shiru duka sai sun bi sun kakkashe ku, domin ba su son mutane masu hankali. A Saudi Arabia duk malaman da suka yi magana irin Sheikh Safar Hawali, Salman Auda, duk malami mai ruhi, mai rai yau ɗin nan yana kulle.
Yana kulle. Sai dai marar rai su aka bari. Saboda kan shigowa Amerika ƙasa wasa ne. Yau ɗan Congress, wani baƙin mutum a majalisa ta Amerika, ga abin da yake faɗa. Yake cewa bai yadda a shigo wa ƙasan Afirka, Najeriya da yaƙi ba. Kamar yadda hankalin masu mulkin mallaka suke na da. Ya ce you don't stabilize Africa with missiles. In kana so ka kawo kwanciyar hankali da ci gaba a ƙasar Afirka, ba da missile ba, da jefa musu bama-bamai za ka yi ba. You stabilize it with schools. Yanda kake so ka samu zaman lafiya a Afirka, ka yi makarantu with clean water, ruwa tsaftatacce mai kyau na sha, with economic opportunity, kuma ka ba kowa sararin inda zai samu dukiya, with through partnership, sannan kuma yi abokantaka da ƙasar ta hanya ta gaskiya. The path to peace, hanyar zaman lafiya fi Nigeria, a Nigeria, must come, dole ta zo through dialogue, ta hanyar sulhu, through dialogue development, a samu hanyoyi na sulhu, and dignity, da kuma girmama su, not domination, denomination. Ba maganan mu je mu Kirista muke so mu kare ba. America should be a partner in healing. America ya kamata ta zama abokiya wurin warkar da matsaloli, not hammer looking for a nail. Ba ta zama hammer ba tana neman kusa ta buga guduma. Ba shi ne muke faɗa ba tuntuni? Hanyar zaman lafiya ba shi ne makarantu ba, ba shi ne gyara mutane ba tuntuni? Yanzu a Katsina an ce an kulle makarantu don tsoron ka sata. Yanzu kuma nake ji har nan ana satan makarantu. Kai billahi, kamar yadda Allah ce, "Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum." Ko suna sace muna 'ya'ya a makarantu. Allah ya ba mu iko mu ma mu je mu sace 'ya'yansu a makarantunsu. Suna da 'ya'ya a makarantu? Ya za ku kisan zaman lafiya? Domin ba san ciwon ɗa ba. Ashe trillion trillion da kuke nan, da tuntuni kun yi makaranta, kun sa 'ya'yansu a makaranta, sun san in sun taɓa 'ya'yan wa'yansu, su ma za a me za su yi. Saboda haka maganin ba wai a kulle makarantu ba ne, maganin a zo a zauna gaba ɗaya shamilan, a duka haɗa su, a ce zaman lafiya. Kuma inda suka yi zaman lafiya, ba ko an samu sauƙi ba? Inda aka yi zaman lafiya an samu sauƙi. Wasu na ci gaba da yaƙi a murƙushe su. Kai, an ce babu sakare wawa kamar ya ta yin abu, ya ta yin abu, kuma abun nan bai bashi natija, kuma ya ta yi, ya ta yi. Kamar ka ba mutum kwando ya ɗebo ruwa daga rafi, ya je ya ɗebo, kafin ya zo ya tsiyaye, ya koma ya ɗebo ya tsiyaye. Wai har yanzu ka ce ga bokiti, ce a'a, ni dai kwandon nan ne aka ce in yi. Shekara 16 muna yaƙin Boko Haram. Shekara nawa? Mun samu nasara kansu? To aka ce a canja salo, sai wani ya ce a'a, a ci gaba. To ya kai shekara 12 nan. Bandits an yi ta yaƙin su, ba wai ba yaƙin su ba ne, an yaƙe su. Sai ne muka ga wata hanya. Kuma kakka yadda wanda kake ganin shaidani ya zama ya fi ka. Wa in janahu lis-salmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Mun shiga, mun kira su, ku zo a zauna lafiya. Sun zo, sun jira mu awowi. Me hanyar zaman lafiya? Gashi. Suna so a zauna lafiya, amma kai baka so. Waye kake so? Kana son soja da 'yan sandanmu da 'yan banganka su kashe su.
Shi kawai kake so a kashe maka su. To sannan ma to tsaya ma, Allah ya bada iko a kashe maka su, kai ɗin nan me kake yi ma Allah, me kake mana addini? In ba sauraren mawaƙa da batsan da ake kanawo da sauransu, ko me kake yi na musulunci? Sai Allah ya baka duniya mai daɗi kawai, wani suna can na mutuwa dan kai kana mai kai kana me? Kuna son jin daɗin duniya, sai kuma Allah ya hana ka duniya kuma ya hana ka lahira. Saboda haka abin da ya fi yanzu hukuma ta zo a yi wannan shamil duka. Lokaci ya zo a yi wannan zaman lafiya. Har Boko Haram ban cire su ba, domin ni akwai shugaban ƙasan da ya gaya min da bakin shi, ya ce ya nemi 'yan Boko Haram har ya same su, ya zauna da su, suka ce sun yarda a yi sulhu. Da ya je wurin shugaban wannan zamanin ya ce mishi, a'a, ba sulhu da su, let them kill themselves, ka bar su su kashe kansu. Ya za yi haka? Wanda ke tsammani yaƙi zai ƙare wannan yana nan yana mafalki. Duk yaƙin da aka yi sai an komo an yi sulhu, sannan wuta ta mutu. Saboda haka muna fata hankalinsu ya dawo, tunda Amerika ita ce Allahnsu, in Allah ya faɗa ba zai ba yadda ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ba a yadda ba. To ga bature ma yanzu suna faɗa cewa bai kamata shigo da ƙasar nan yaƙi ba. Wannan a taimaka muna mu yi makarantu. Wannan makarantun ba wa'yansu ba kuma dukan Najeriya. Shine zaman lafiya, karatu, iqra shine zaman lafiya, iqra. Matukan kuka ba wata al'umma babu iqra a kanta, to shedan zai mata waswasi. Allah ya shirya da mu. To, mun ce saki yana da rukunai guda huɗu. Na ɗaya dai ahaliya, ya zama wanda ya sakin ya cancanta ya saki, domin ba kowa ne mai aure yake cancanta ya saki ba. Sannan qasdun, ya zama kuma yana da niyyar sakin. Wa mahallun, sannan kuma sakin ya zama yana da mahallin da zai fada kai. Sannan na ƙarshe shine lafzun, wani irin lafazi aka yi amfani da shi wurin saki. To duk wannan rukunan mun bi su, yanzu muna kan lafazi ne a cikin su. Shi ce wa in qala sa'ibatun, qala sa'ibatun minni, yani anti sa'ibatun minni. Sa'iba yani sakakka. Domin da Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba. As-sa'iba yani raƙumar da aka sake an bar ma allolin ƙarya, ba a hawanta, ba a tatsanta, ba a mata komai. Wannan taguwar ta alloli ne, ita ce sa'iba. To in mutum ya ce matar shi ita ma sa'iba ce, sakaka shi daga gare shi, aw atiqatun, koko yantacciya, aw laysa baini wa bainaki halalun wala haramun, ya ce matar shi tsakanina da ke fa babu halal babu haram. Halafa ala nafihi, wayannan kalmomin nan babu saki a cikinsu, akwai kinaya. Sai a rantsar da shi ala nafihi, a ce to kai wannan fa saki ne, amma ka rantse ba saki kake nufi ba. Fa inna kala, ka rantse ba saki kake nufi ba, sai yaki na kala ne yaki rantsuwa, nuwiya fi adadihi, to saki ya tabbata. Amma ba za a ce to me kake nufi, adadin shi nawa kake nufi, saki ɗaya ko biyu ko uku, domin ciki babu adadi. Saboda za a tambaye shi me niyyarka a ciki. Wa uqiba, kuma a mishi uquba, in bulala ne a bulala, ko in rawani na kwaɓe mai rawani cikin kasuwa, a mai dai wani abu na wulaƙanta shi. Kun ga yadda ake wulaƙanta mai wasa da sakin mata, domin sakin mace da irin wannan lafazin akwai rena ta ma. Kuma in ka rena mace, mutum iyaye ba a gabanmu nan ake ba da mace ba da daraja da komai. To.
In ka wulaƙanta ta, ba ita kaɗai ka wulaƙanta ba, ka wulaƙanta waliyanta da kuma mutanen da suka yarda da kai har suka zo suka yi shaidu. Saboda haka ko saki za ka yi, ka yi shi da ladabi. Saboda ka uqiba, azabta shi. Wala yunawwa fil adad in ankara qasd at-talaq ba'da qawlihi anti ba'inun aw bariyatun aw khaliyatun aw battata, jawaban liqawliha awaddu law farraja Allahu li min suhbatika. In mace liqawliha, in mace ta ce ma mijinta awaddu, lalle ni ina fata ko ina so, law farraja Allahu li min suhbatika, da dai Allah zai buɗe mun ƙofa daga ƙuncin rayuwar tarayya da ni da kai. To sai ya bata jawabi. A jawabin shi sai ya ce anti ba'in, anti ba'in, ke yankakka ce, ba na yankewa, au bariyatin, ko ke sakakka ce, au khaliyatin, ko wafitatta, au battatun, ko har abada ya yanke. In dai ba da wannan jawabin shi ne sai mu koma ya ce wala yunawwa fil adadi, ba za a tambaye shi adadin nawa ne saki ba, saki ya tabbata. Illa in ankara, in yayi inkarin cewa ba saki yake nufi, in kasa da talaq, in ya ce ba saki yake nufi ba da wannan kalmar, a wannan kalmomin saki ne, domin jawabi ne na tambayar ta. Tana roƙon Allah, lai ina so ni dai da dai ya Allah ya raba ni da kai a wannan zamantakewa. Sai ya ce to anti ba'in, anti bariya, anti khaliya, anti kaza. Abinda za a tambaye shi yanzu, ba za a tambaye shi adadi ba. Saki ya tabbata kuma ba'ini kuma saki uku. Wa in qasadahu bi isqinil ma aw bi kulli kalamin lazim. Ai daga shi na fara. Ko ba gane ba? Eh, okay, to. Wa in qasadahu bi isqini ma, mutum ne ya ci ma matan shi shayar da ni ruwa. Babu wani lafazin saki ko wani abu daga ma isqini ma, shayar da ni ruwa, kawo mun kofin ruwa. Aw bi kulli kalamin, ko duk wani magana dai wanda ba saki ba, in dai yayi niyan da wannan maganan saki, ya lazimce shi. Saboda haka nan sai a ɗauki niyyar shi a liƙa ta da wannan abun nan. La in qasada talaffuz bil talaq falafadha biha ghalatan. Amma da ya niyan ya ce ya sake ta, niyyar shi ya ce ya sake ta, wa talaffaza bil talaq, la in yana niyyar saki, falafadha biha ghalatan, amma sai ce isqini ma, isqini ma, shi niyyar shi saki amma yayi kuskure ghalatan, to wannan bai lazimce shi ba, ba komai. Ko me au arada an yunajjiza thalath, shi yana niyyar ya ce a aiwatar da saki uku, niyyar shi a aiwatar da saki uku. Fa qala anti taliqun wa sakat. Yana so ya ce anti taliqun thalathan, niyyar shi saki uku, amma da ya ce anti taliq sai wani abu da Allah ya kama harshen shi sai ya shiru. To wannan shi yana da hukuncin ɗaya. Anti taliqun thalathan, wa qala Malik radiyallahu anhu talzamuhu ath-thalath wa la tuqbalu niyyatuhu. Malik ya ce uku ne ya tabbata gare shi dan niyyar shi. Wa qala Sahnun tuqbal fi fatwa, ana iya karɓa a fatwa saboda uku ne, ko da ke bai yayi shiru. Wa suffiha qa'ilun ya ummi ya ukhti. Wa suffiha, in mutum ya kira matar shi ya ce mata ya ummi, ya uwata, ko ke uwata, ba ka zahari ummi ba fa, a'a ke uwata ko ke uwata, ko irin wannan da suke ya baby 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 ɗin nan.
Baba mama suna faɗa gidan yan boko.
O in zai yi kuma in sunanta ko?
Jin daɗin zama da ce mama na ce baba na.
To Allah. To suffiha, to wannan sakare ne wawa.
Bai da hukunci. Ba duk ba saki ba ne. Duk ba saki ba ne. Suffiha, sai dai a ce yayi wawanci. Bai kamata mutum ya kira matar shi mamar shi ba, ko diyar shi ko ƴar uwar shi. Wa lazima bil isharati al mufhima. In mutum ya sake matar shi da ishara ba da magana ba, al mufhima wadda ake fahimtar saki, to ta saku. Ta saku saki kuma ta saku adadi. Ishara mufhima, ina kurami ya mutum ya ce ya saki matar shi da ishara, ya suke yi? Ko kai ma kai za ka sani.
Eh, da ishara haka ne.
Hmm?
Haka.
Haka.
Eh, divorce. Ishara ke.
Haka. To in ɗaya, in biyu ne fa?
Haka.
Oh, ya haka ya biyu.
Eh.
Haka uku.
A shi ukun shi haka ne, ba haka ba. In kai haka da blue kenan.
Oh, okay. Okay. In yi haka.
Divorce.
Sai Sai haka.
Ko ya haka. Biyu kenan. In kuma uku ne haka.
Ta saku. Bil ishara. Ay wa bi mujarradi irsalihi bihi ma'a rasulin, da mutum ya ce ma wani je ka gaya wa wance na sake ta, daga faɗan tun kafin ya tafi ba ta saku. Masu irin buga uwayen iyaye su ce na sake ta, kaga ya aika shi ne ko? Daga faɗan nan ta saku. Rasulin, kowaye, kowa ka aika, ko yaro ne, daga aikawa. Wa bil kitabati aziman, haka duk wanda ya ɗauko takarda ya rubuta ni wane na sake wance, yana niyan ya sake ta, ta saku. Ko ba ta gani ba. Aziman ya yi ai text ya aika, yana rubuta text ne yana send, sakin shi ma ya zama send.
Kafin ya tura sai ya fasa.
Eh. Ba magana yana rubutawa aziman ta saku aziman, amma in mutashakkik kamar wannan ya ce yana so ya danna kuma bai danna ba ko, to wannan kuma daban. Eh. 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 Aziman ya yanke shawaran shewa khalas, wannan matan ba na son ta, na gaji da ita, ga takarda ma na rubuta, kawai ina jiran wanda zan ba. A'a, lokacin da ya rubuta takardan ya yanke hukuncin ya sake ta, ya yanke, ya yanke, to shikenan. Eh, to ta yi ta saku. A'a, yanzu kuma za mu zo me ake cewa ku kallanta. Au la in wasala laha, ko la in wasala laha, au la in wasala laha, au la ɗin nan, au in kana ghaira azim. Mutum ya rubuta takarda amma bai kudurce lalle ya sake ta ba, akwai sauran shakka, kuma me bai kai mata ba. Amma in akwai sauran shakka, ya rubuta amma dai yana tunanin kai, sai ce bari dai ya ajiye in case, ko in an shirya an shirya, yan ba shirya ba yayi ko, sai kuma ta zo ta gani, to ta saku. Ko an shirya, inda ta gani kat ga ta kat aziman, ba ya shirya ba, ya yanke shawara.
Ya yanke shawara sai ya rubuta a takarda.
Ta saku. Eh.
Da ya rubuta a takarda ba ta nan. Niyya in ta dawo zai bata. A can kuma sai aka sulhunta su. Da ya dawo gida bai bata takarda ba, kuma bai faɗa ma kowa ya saki, ya rubuta saki ba. Bayan sati ko wata, malam, sai ta zo ta ga wannan saki. Suna tare, an yi sulhu, malam.
Wannan ya faru ne. Ya yi niyya kuma ya rubuta saki saboda an ɓata. Amma da aka kira shi bai tafi da takarda ba. Ya ajiye ta a cikin
Kuma da ya je bai ce na rubuta takarda ba.
Eh, bai ce na rubuta ba.
To kenan nan za a tambaye shi, shin hal kunta aziman aw ghayra azim? Lokacin da ka rubuta takardar nan, ka kudurce lalle ka sake matan nan? In ya ce eh, na kudurce na sake matan nan, to ka sake ta. Saki in saki ɗaya ne shirya wannan raji'i ne, in na biyu ne raji'i ne, amma na uku ne to wannan sai ta sake wani aure. Ba a wasa da aure.
Kuma da ya zo ya ajiye bayan wancan, misali a ce rashi ne ta dawo tunda an sun
Eh, igiya ta ɗaya ta tafi.
Yawa, sai kuma zo ta gani, ya zama saki biyu kenan yanzu.
A wancan ne ai, na farko ne ai. Eh. Eh. A ai a lokacin da ya sake ta, wannan takaddan nan saki ɗaya ne, igiya ɗaya, amma ya ji ya raji'i. Eh. Eh. Eh, shi ne Malam Sani ke magana. Bata saku ba, sakin ɗayan nan na farko shi ne. Eh. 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 Eh.
Wannan mai nuni na ishara, maybe ita matar tana ji, shi mijin kurma ne, wani ne ya fahimci ishara, ita ba ta gane ba. Nan wancan ya iya koya fahimtar.
Ta ya zai ya ɓoye? An isar mishi da maganan cewa ya sake ta, kuma ya zai ya ɓoye? Wala taktumu shahada. Ba ɓoye, haramun ne. Eh.
Ana duba girmansa da hankalinsa.
Ba
Wajen tura ɗan saƙon. Kamar yadda za a ce, eh, ka je ka ce ma wancan asibiti. Yaro ne aka tura shi, amma bai balaga ba, amma da hankalinsa da kuma wayansa. Da aka tura ya je zai je gidansa, wani kira shi ya zo lalla sai a aike shi. Yaron sai manta.
To ai shi mijin kullum ana zuwa ga miji, wannan matan nan ka sake ta? Eh, na sake ta. Ka aiko ni? Eh. Ai lokacin da aikan nan shi wurin mijin ya san ya saki matan nan. Saboda haka Allah zai mai husabi da abin da shi miji ya sani. Wa fi luzumihi bi kalamihi an nafsi. Eh, wala mama. Eh, mu'allaq.
Sake yi kika sake kin saki, yana iya amendment yanzu ya ce in kika yi da kuskure, amma inda gangan ne kin saki, ana iya.
Mutum ya ba mace ta'alikin aure, ya ce da kaza in kin yi kaza, sai kuma ya zo ya sake canja sharadi cewa tun kafin ta yi abun ya ce ya canja su, yana iyawa, ana iyawa. In kafin aure ne duk ana iyawa, ana iya canja sharadi kafin aure, amma bayan aure shi kenan. To wa fi luzumihi bi kalamihi an nafsi khilafun. Shin aure yana saki yana lazimtan mutum shi mai sakin bi kalamihi nafsi, da magana ta rai? Kun san kowa na da zaton zuci ko? Batun zuciya ke kiran shi ko me? Batun zuci. A zuciyar shi da ya ce wannan matar kai na dai ma sake ta kawai a zuciya. Mutum ya sake matar shi a zuciya khilafun. Wannan khilaf a maganar Malik ne. A Utbiya wanda yake Ibn Rushd ya ce Malik ya ce ta saku. Kuma Mawaziya Ibn Hakam ya ce Malik ya ce bata saku ba. Amma al-mu'tamad a mazhab shine bata saku ba. Mutum a ran shi ya yanke kuduri a cikin ran shi ya ce wacce matan da na sake ta. Bai gaya kowa ba a cikin rai. Wata riwaya ta ce wa hiya ashhar, kuma ta fi inganta wurin Malik, amma kuma wata riwaya ta Malik din kuma ta ce bata saku ba, amma dai kuma mazhab suka ce al-mu'tamad shine bata saku ba. Takhfifan linnas.
Wa in karrara talaq bi atfin bi wawin aw fa'in aw thumma fa thalathun. Mutum ne ya zo wurin sake matar shi, sai ya ƙara maimaita lafazin saki bi atfin da harafi na haɗa magana, shine da Hausa da kaza ko bayan kaza ko biwawin. Misali ya mutum ya ce ya saki matar shi, anti taliqun wa taliqun wa taliqun, kun ga ya atafi da wa, ke sakakkiya ce kuma sakakkiya ce kuma, ko a'a ba kuma ba, kuma shine thumma fa kenan, ke sakakkiya ce da kuma ke sakakkiya ce da kuma ke sakakkiya ce, aw fa'un aw thumma ko sannan fa thalathun, to wannan ta saki saki uku. Tunda kowane ɗaya daban-daban yana da mahalli, yana da sarihi, yana da qasd, to duka sharuɗai sun kuma lafazin ya ɗauka. In dakhala, in ya sadu da ita, amma me fa kama'a talqataini mutlaqan, in kuma ya ce ke sakakkiya ce tare da saki biyu, ma talqataini, ke sakakkiya ce tare da biyu, sun zama nawa? Uku mutlaqan. Shin wannan mata ya sadu da ita ko bai sadu da ita ba, ta saku. Wa bila atfin thalathun fil madkhul biha, wanda yake ya sadu da ita ya mata saki ya ce anti taliq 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 bila atfin, ba ya ce wa taliq ba, ba ce fa taliq ba, bai ce summa taliq ba. A wadda bai wa fi madkhulin biha, wadda yake ya sadu da ita, ka ghairiha, hukuncin ta kamar wadda bai sadu da ita ba. In nasaqahu illa li niyyati ta'kidihi fihi ma. In nasaqahu, in ya zama ya jera maganan, kun san an ce an cire harfin ataf, an cire fa, an cire wa, an cire summa, anti taliq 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 ya giya mata. In nasaqahu, in ya jero maganan, anti taliq taliq taliq, nasaqa kenan. Amma da ya ce anti taliq, sai kuma can ya dan juya ko ya wani abu, anti taliq kuma, in dai bai jera magana ba ko ya ta magana kuma ya zo ce anti taliq, to wannan illa li niyyati ta'kidin fihi ma.
Ya dan juya malam, za a ɗauke shi saki ɗaya ne?
Za a ɗauke shi ya yi saki da bai haɗu ku ba. Amma in ya ce a'a, ni fa ina niyan na tabbatar da saki ɗaya ne, ƙara cewa anti talik ɗin nan, talik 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 ɗin nan, ina ƙara akkada cewa sakin saki ne, ba ina nufin adadi ba, in babu atafi kenan. Amma in akwai atafi ba buƙatar niyyar shi, domin ya haɗa saki da saki da saki. Eh. Ya riga me? Shi ya gaya mata cewa ta fitan mishi a rai. A sun yi aure ne? Oh, okay to. A'a, ya ce don darajar uwayenki da na sake ki ko? To na saki a nan? Eh? Ba saki. Barazanar da yake mata, eh. Eh. Ya ke sulhu tsakanin su?
A'a, wato Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Irin wannan sai a ce kai ina waliyinka, ke ina waliyinki. A zo da dattijai su zauna su fece matsala tsakaninsu, insha Allahu in akwai alheri Allah zai haɗa hankalinsu a ga in kuma rabuwan ya fi rabuwa a rabu. Wato wani lokaci Allah ya ce wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati. Ba irin zaman wai dole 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 dole. Wata mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, da ta zo kusa ya matso kusa da ita, ta ce a'udhu billahi minka, ya ce ilhaqi bi ahliki. Tana neman tsarin Allah daga gare ta, a to je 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 da iyalanki. Wai mace ba kakka matsa ma mace wai dole wai sai in mace ba ta son kai, so abu ne na rai a zuciya, ba ta son ka, ka sauƙaƙe mata ta je ta samu wanda take so, kai kuma ka zagaya ka samu me wanda kake so.
Ya wuce.
Eh. Eh. Dole sai ta amince domin ta yarda da hukuncinsu. Domin ta yarda, domin hukuncinsu ya lazimci alƙalƙali. In hakaman suka zo suka duba suka ce wannan ba su dace ba, to sai a kai wa alƙali ya aiwatar, ya ba da takarda. Alƙali ke ba da takarda, amma zai bayar da takarda ne daidai da hukuncin hakamai ne, bai da kuma ikon ya saba musu. Wannan hanya ta saki wadda yake ba mu amfani da ita a wannan ƙasa. Ya kamata mu rinka fito da littattafan fiqh muna aiki da wannan abubuwa, nan ne ake Allah kira ilimi.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan ya ce malam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam tambaya ta akan alkunuti ne ta asuba. Ya ce shi malam idan bai iya mutum bai iya larabci ba zai iya yi da Hausa, ko kuma in ya ji liman yana yin alkunuti zai iya yin shiru?
To, alqunut addu'a ce, ba kaman Qur'ani ba ne wanda ba a yi da yare. Saboda haka in yayi da yaren shi amma kalam nafsani, nafsi magana a zuciya, to wannan ba ya ɓata mishi sallah. In kuma yana sallah akan bayan limami wanda ba akan mazhab Malik yake ba, wanda ke bayyana qunut, sai ya shiru. Ba ta amin ba komai, domin me ba a magana a cikin sallah. Cikin rukunin sallah shine adamul kalam. Kakka yi magana ko da alheri ne ko da amru bil ma'ruf ne, ba magana.
In yayi shiru a inda shi limamin yake yi a asircen saboda bai iya ba, shin yayi laifi?
Ba laifin shi, ba laifi.
Sallu ala nabi.
Kuma mustahabbi ne ayi qunut. Ba a mai sujudu sahwi.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da makaranta Allah shi amfane mu da shi. Malam Allah saka mishi da alheri. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.